Dufa cece kucen na da alaƙa da suna da ɗan wasa guda ɗaya wanda ya kasance zakaran duniya a shekara ta 2026, Real Madrid ko Chelsea? Cucurella ɗan ina ne? A wace ƙungiya ya ci kofin duniya? A ina ya kamata a basa credit? Wace ƙungiya ya kamata a tabbatar da cewa ɗan wasanta ne, Chelsea ko kuma Real Madrid? Wannan shine batun, amma bari ku ji wata alaƙa daga wannan kundin sai ya kasance na haɗa kafin ƙarshen magana, a nan zan yanke hukunci. Tasirin 'yan wasan Barcelona a gasar cin kofin duniya ya kasance wani buɗaɗɗen abin da ya kasance daga farko an yi provoking ɗinsu. Banter da iya banter, babu ajanda da ba ɗauko ba. An yi bukukuwa a teburin faɗin kan da ya kasance duniya ta magantu, musamman farkon lokacin da ake selection ɗin 'yan wasa. Real Madrid ta kasance cikin jerin ƙungiyoyin da suke da mafi ƙarancin 'yan wasan da aka kira su domin zuwa wakilci a gasar cin kofin duniya. Yayin da Barcelona a iya Spain ma kawai suna da 'yan wasa guda takwas wanda za su yi wakilci. Sai ya kasance wani abun duba, an buga tamburan adawan kaɗa gangunan biki wa Real Madrid a gabar da ake cewa 'yan wasan su ba su nuna wani tasiri a kakar wasan ba. Da haka ba za a kira su ba domin wakilci a gasar cin kofin duniya zuwa ƙasashen su. Sai ya kasance wani abun da ake ta alakantawa Crystal Palace ma ta fi Real Madrid da 'yan wasa. To amma mu ajiye wannan a gefe, bayan an fara gasar cin kofin duniya, tasirin 'yan wasan Real Madrid sai ya kasance abin duba. 'Yan Real Madrid sai suka yi ramuwa da bikin su na cewa 'yan wasansu da ba kira da yawa ba, amma yanzu sun fi kowane 'yan wasa nuna tasiri. Real Madrid ɗin ma ta ma kafa tarihi, ko kuma in ce ta karya tarihin samar da yawan ƙwallaye daga 'yan ƙungiya guda ɗaya a gasar cin kofin duniya collectively. Abin da nake nufi shine idan wancan ya ci a ƙasarsa, wancan ya ci a ƙasarsa, idan haɗa adadin ƙwallayen da 'yan wasan ku suka ci, sai ya kasance Real Madrid ɗin ta kafa wannan tarihin karo na farko a gasar cin kofin duniya. To amma ba hakan aka so ba, daga 'yan wasan da suka yi fata su tafi da kofin, sai ya kasance babu wani ɗan wasan da ya taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kakar da ta gabata, sai Cucurella da ya kasance sun yi cefanen ɗan wasan a kasuwar bazara da aka fara kafin wannan lokacin. Kafin a fara gasar cin kofin duniya, officially an sanar da ya koma Real Madrid. Barcelona buƙatar maji haji sallah, 'yan wasan sun kasance world champions. Wannan ita ce babban nasarar su, duk da suna da ƙarancin GA, duk da bukukuwan da aka yi musu na rashin tasiri, na rashin ɗaukar man of the match, na rashin samar da ƙwallo ko kuma assist, amma 'yan wasan su da ƙarshe sun samu damar kasancewa world champions. Wannan ita ce babban nasarar. Wannan shine babban abin da aka fi buƙata, kuma zai kasance abin san barka, kuma zai kasance ya buɗe musu ƙofar da za su yi ramuwa da doka gangunan adawa a teburin faɗa. To amma batu akan Cucurella shi zai zama abin duba a wannan gabar. Real Madrid dan wasan su ne ko na Chelsea? Kuma ba komai ba ne ya ɗauko wannan abin, wata ajanda ce ta ana buƙatar a ce Real Madrid ba ta da ɗan wasa ko ɗaya wanda ya kasance World Champions a shekara ta 2026. Ma'ana World Cup na 2026 babu ɗan wasan Real Madrid ko ɗaya cikin 'yan wasan da ya kasance sun lashe wannan kofi. Haka headings ɗin zai na kasancewa na ajandar ko kuma titles ɗin da ya kasance zai amfani da shi a teburin faɗa domin yin biki ga Real Madrid. To amma mu dawo mu duba abin a hukumance daga lissafin doka ta Football Association Board, IFAB, International Federation Association Board kenan, ko kuma ita kanta hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA. A tsari da kuma doka a hukumance, idan har ya kasance ɗan wasa zai canza sheka daga ƙungiyarsa, akwai abin da ake kira da player system. Wasu takardu ne wanda ke ɗauke da bayanin lafiya na ɗan wasan, shekarunsa, contract, sabuwar yarjejeniyar da zai kulla da sabuwar ƙungiyar da zai koma. Sai ya kasance wannan takardun an miƙa su a hukumance zuwa hukumar ƙwallon ƙafa ta kuma waɗannan takardun za a miƙa su ne bisa yarjejeniyar ƙungiyoyin guda biyu, ƙungiyar da za ta saida shi da kuma ƙungiyar da za ta saye shi, tare da yarjejeniyar da suka cimma wadda take nuna ba a ƙetare dokoki na iyakar ita IFAB ba da kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA. Idan an miƙa takardun, FIFA tana yin approving, ma'ana ta sahale, ta tabbatar da cewa ta amince da wannan cinikayyar da aka yi. Kuma a can wajen su a profile ɗin ɗan wasan za a canja shi daga tsohuwar ƙungiyarsa zuwa sabuwar ƙungiyarsa. Idan wannan ya kammala, shine a labarai za ku ji ana cewa officially, a Hausance mu kuma sai mu ce a hukumance, Marc Cucurella ya tabbata sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To daga nan kundin ya canja, ya zama ɗan wancan sabuwar ƙungiyar. Kafin fara gasar cin kofin duniya, mabambantan gidajen jaridu sun rawaito, haka zalika su kansu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, officially Marc Cucurella ya zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To a wannan lokacin za mu iya cewa Cucurella ɗan wasan Real Madrid ne, kuma Real Madrid suna ɗan wasa wanda ya lashe gasar cin kofin duniya. Wani ƙarin haske domin gudun kada mu ɓata da yawa, na alakanta muku da abubuwan da suka faru in recent, sai ya kasance abin da ba a manta ba. Presentation na ɗan wasa na da alaka da ƙungiya. Ba wai sai an gabatar da ɗan wasa a ƙungiya bai tabbata shine ɗan wasan ya zama ɗan ƙungiyar ko kuma ya atisaye. Wasu lokutan waɗannan abubuwan guda uku, atisayen ɗan wasa, gabatar da shi ko kuma fara wasansa, ba su da alaka da su tabbatar da cewa ɗan wasa a hukumance ya zama ɗan wasan. In dai har an sanar kuma FIFA ta sale, to daga wannan lokacin ya zama ɗan wasan ku, ko da bai doka muku wasa ba za ku iya saida shi. Hakan ya taɓa faruwa a Barcelona, akwai wani ɗan wasa wanda bai taɓa doka wasa ba, amma siyar da shi bayan an kammala cinikayyarsa. Sannan mu tuna muku in recent akwai ɗan wasa Joao Felix wanda ya kasance da Al Nassr ta siyasa.
Private jet aka tura ya ɗauko shi, kawai ya tafi filin wasan da zai kasance a bada gudunmawa. Na ma tuna a Manchester United, wasan Arsenal da Manchester, lokacin da Erik ten ya siyo Antony, yana sauka babu lissafin atisaye ko gabatarwa, Antony da wannan kyakkyawar dama ya samar da wata ƙwallo kyakkyawa. Wasu lokutan presentation na ɗan wasa, ma'ana gabatar da shi matsayin sabon ɗan wasa, na da alaƙa da ra'ayin ita ƙungiyar, amma in dai ya kasance an yi approving daga can FIFA, a hukumance ya zama ɗan wasan su. Ƙurin kus kan ɗan ɓera, wani sai ya ce tatsuniya ce, amma na ƙare batun da wannan. A teburin faɗa kan da zai kasance ajanda ce, wasu na san ba sa tare da ni domin za su ci gaba da doka tamburan adawa.